Yankin Arewa maso Yamma a Najeriya na da mutane fiye da miliyan 50, amma har yanzu yana daga cikin yankuna mafi talauci a ƙasar. Shekaru da dama yankin ya sha fama ko yana kan shan fama da talauci, rashin ayyukan yi, matsalar tsaro da kuma rushewar muhimman gine-gine. Yanzu an kafa sabuwar hukuma, wato Hukumar Ci Gaban Yankin Arewa Maso Yamma, a Turance Northwest Development Commission, don ta canza wannan labari. Tambayar ita ce, hukumar tana da ikon yin nasara a inda wasu suka gaza? Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu tattauna domin amfaninmu gaba ɗaya. Mun taɓa gani an kafa ire-iren waɗannan hukumomi a baya, kamar yankin Niger Delta Development Commission, wato na cigaban yankin Niger Delta. Da kuma akwai North East Development Commission na yankin Arewa maso Gabas a Najeriya dai. Amma Arewa maso Yamma na da ƙalubale ita ma na musamman. Ƙasa ce mai faɗi da yawan jama'a da kuma babban bambanci na rabe-raben arziki. A yau a cikin shirin PAP Hausa mun gayyato wanda za mu tattauna da shi, wato Farfesa Shehu Abdullahi Ma'aji, wanda kuma na tabbatar za ku so ku ji daga bakin wanda shi ne shugaban wannan hukuma kuma babban daraktanta. Za mu tambaye shi shin waɗannan tambayoyi da muke da su, ina amsoshinsu game da wannan hukuma da yadda za ta samu kuɗi da manyan shirye-shiryen da za ta yi da hanyoyin da za ta bi, daga inganta noma zuwa ilimi, maganar tsaro da makamantansu, har da maganar almajirai. Sunana Usman Kabara, maraba da zuwa shirin PAP Hausa, inda za mu miƙa ku ga abin magana bayan mun dawo. Kar a yi nisa, a bi shafukanmu na sada zumunta a duk inda ake iya bi, sannan a yi subscribing a tashar mu ko kafar mu da ke YouTube. Sannan za a iya kallon mu abokan hulɗar mu kamar talabijin ɗin Liberty TV, Muhasa TV da kuma Tozali TV. Sai mun dawo.